Duk wanda ya zagi Nafisa Abdullahi babban munafiki ne, in ji Ibrahim Sinana. Sabbin 'yan bindiga sun bayyana a Zamfara. Duk wanda ya zagi Nafisa Abdullahi mashahurin munafiki ne, annamimi ne, magulmaci ne, musamman ma idan wanda ya zage ta ɗan masana'antar Kannywood ne, to ya tabbata munafiki wanda baya son gaskiya. Cewar jarumi Ibrahim Sinana. A kwanakin baya kaɗan, kamar yadda muka kawo muku labarin akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla na batun ɓaramɓaramar Nafisa Abdullahi wadda ta haddasa gagarumin cece-kuce tsakanin mutane har ma malamai. Wanda idan za ku iya tunawa, a cikin ɓaramɓaramar an tambayi Nafisa Abdullahi cewa me yasa a koda yaushe take yawan buɗe gashin kanta ba ta rufewa. Sai ta ba da amsa da cewa ra'ayinta ne, kuma ba wanda ya isa ya hana ta akan wannan ra'ayin nata. Har ma ta ƙara da cewa ko da an hana ta an ce kar ta yi, to sai ta yi. Aka ƙara tambayar ta cewa idan mijinta ne fa ya ce ta rufe gashin kanta, ya za ta yi? Sai ta ce ko shi ne ba za ta rufe gashin kan nata ba, sai dai ya yi haƙuri. To wannan furuci dai na Nafisa ko kuma amsar da ta bayar ta janyo mata babbar matsala, domin kuwa jama'a da dama daga ciki har da malamai sun fito sun yi Allah wadai, sun fito sun yi kaca-kaca da Nafisan, sun aika mata saƙo kakkausa. Sai dai wani abu kuma da ya ɗaure wa mutane kai, bayan duk wannan hayaniya, Nafisan ta sake fitowa a karo na biyu. An yi zaton za ta janye kalamanta, ta nemi afuwa, ta kuma ba da haƙuri. Amma ina, Nafisan da ta zo sai ta ƙara tabbatar da kalamanta akan cewa ita fa wannan magana da ta yi na batun buɗe gashin kai ra'ayinta ne, ba ra'ayin wani ba. Don haka a barta akan ra'ayinta, a daina yi mata katsalandan da shishshigi. To kusan dai tun da aka fara wannan hatsaniya ba a samu wanda ya goyi bayan Nafisa ba sai kaɗan daga cikin mutane, wato 'yan tsiraru, wanda yanzu kwatsam ga babban jarumi kuma tsohon jarumi a masana'antar Kannywood ya fito kai tsaye ya goyi bayanta. Sannan ya yi fata-fata da su waɗanda suka yi mata tambayoyin har ta ba da waccan amsa. Bari dai ku ji abin da Ibrahim Sinana ya faɗa, wanda ya ce shi kwata-kwata bai ga laifin Nafisa Abdullahi ba.
Ita Nafisa Abdullahi ɗin ta gode wa Allah da malamai da suka yi wuce akan ta suke mata wa'azi, har ta fito ta faɗi ra'ayin da ke cikin zuciyarta. Ku masu tambayar kun san na san ku, wannan kuskure kuka yi. Bai kamata har gobe ku ringa bugawa kanku da kanku wuka ba. Wallahi tallahi na tabbata producer ne kai, director ne kai, yawancin ku masu yin irin wannan tambayoyin. Last time ma an wa Umma Shehu irin wannan tambayoyin akan addini. Tunda kuke da yaran nan ba ku taba ce musu, tunda Nafisa take fitowa ba dan kwali, wani sa'in ma an ta zo location sha ake ki cire dan kwalin, kin fi kyau ba dan kwali a haka. Babu ɗaya daga cikin ku da ya taɓa warewa yayi wa yarinyar nan wa'azi ya ce sa dan kwali ko rufe gashi yana da muhimmanci ba. Amma kullum kullum ku abin da za a zo ana zagin matan da suke wannan harkar shi kuke so, kuma while ku ba kwa musu wa'azi a mutunce. Yanzu kun sa yarinya ta zo ta yi maganar da bai dace ba, ana ta criticizing ɗinta, har da kuma 'yan fim. To duk ɗan fim ɗin da ya zagi wannan yarinyar Khadija Abdullahi munafiki ne, ko mace ko namiji wallahi. Duk wani Nafisa Abdullahi munafiki ne. Shi mai tambayar ga tambaya a gansa. Kawai dan dai gwano dai ba shi, kawai dan dai baki ne dai kawai, kowa da irin nasa. Akwai wanda zai ce yana cikin ruwa zai batsa rigarsa. Kai kana harkar fim har zaka kawo irin wannan tambayoyin? Ko tun da ka fara harkar fim, tun da ka fara harkar fim zaka ce baka taba sakin layi ba har gobe, ko kuma zaka ce akwai abin da Allah ya hana wanda baka yin sa, kuma kullum kusan kullun ya zama hobbit ɗinka ko ya zama hobbit ɗinku ku masu tambayoyin. Ku ringa sanin irin tambayoyin da za ku ringa wa yaran nan, ba don koyi ba saboda jama'a. Ku kuke cin gajiyar fim fa, ba don koyi ba saboda jama'a. To a hakan ma ya aka waye ga mu masu yin fim a idan mutane, kuma sai ku ringa ɗauko wuka da kanku kuna buga kanku da kanku wuka, kuna tambaya yarinya dan me yasa kin ai Allah ba to kai kanka ka san Allah baya san abin da kake yi, kuma amma goban ka fito shi zaka daɗa yi.
Na rashin tunani ne da rashin hankali. Ba kwa kiran yaran nan a personal issue ɗinsu, ku kira su ku gaya musu abin da suke ba sa kyautawa. Ku yi musu wa'azi, ba sai kun fito da su idon duniya ba kun yi maganganun da za a zo ana tsine musu ana zagin su. Kafin kai wa mutum irin wannan abubuwan ka fito da shi, ka fito ka fara bashi uzuri, ka nuna mai abin da fa yake yi fa Allah fa baya so. Mace ce ita ba tana da rauni. Kuma in an jima ka zo ka saka abin da in an jima za a zage ta. To ƙarya ne wallahi. Duk wanda yake fim bai sai zage Nafisa Abdullahi ba.
To bayan Ibrahim Sinana ya gama wankin babban bargonsa akan kafatanin 'yan masana'antar Kannywood, musamman masu zagin Nafisa da kushe ta akan kalamanta. Sai Sinana ya yo kwana ya koma kan al'ummar gari masu zagin Nafisan. Su ma ya aika masu saƙo da kakkausar murya ga abin da Sinana ya ce.
Ya ku kuma jama'a masu kallon mu, in kuka tashi zagin Nafisa, in kuka zage ta ita kaɗai ba ku yi mata adalci ba. Wallahi tallahi kamata ya ku yi jama'u. Ba wanda suke sa su in ba mu ɗin ba. Ka dubi farkon shigowarta Nafisa, in aka ce ma za ta sa hannu a baki ba za ta ciza ba, wallahi ba za ta ciza ba. Fim ɗin ne ya mai da ita haka. Kuma su da suke tambayar ta su suka mai da ita haka, domin su ne daraktocinta, su ne producers. Saboda haka irin wannan tambayoyi ya kamata ku san irin da za ku ranga irin wannan tambayoyin. In an zo in kun buɗe channel ɗinku ɓangaren addini ne, to fine and good, sai a zo a yi ta yi, ku zo ku ta kawowa ana ta yi, amma kun buɗe channel ɗinku ɓangaren fim, shi kansa channel ɗin a ɓangaren fim yake, a kan sakin layi yake, sannan kuma ka zo kuna wannan shi ake kira ungulu da kan zabu. Mun kirawo yarinya kuna mata tambaya, kuna sa duniya tana aibata ta, tana da ɓalɓalce ta. Ku ringa duba mu fa gaskiya in ta zo ko akan wa sai mun faɗa. Kai, ni, ke, duk wani mai fim ba zai zagi Nafisa Abdullahi ba. Domin ni na sani, ka sani, kun sani, ta sani. Akwai abin da muke yi wanda Allah baya so. A kullum kuwa. Kawai saboda mu dai muna da wannan ba za mu iya fitowa mu terere ba. To ita gwanda ita ta fito ta faɗa ta ce yes, ra'ayinta ne haka, ba za ta daina ba. Malamai sun fito sun mata ta, in Allah ya taimake ta wannan maganganun da ake faɗa mata sai kaga Allah ya shirye ta, wa'azi ya shiga. Mu fa da muke munafukai muke yar sunkuru a ƙasa, abin da Allah baya so, kuma kullun sai mun yi.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, wani abu mai kama da abin da Bahaushe ke cewa ba a rabu da bukar ba an haifi habu. Wato ba a gama da wata matsalar ba sai ga wata matsalar ta auku. Ma'ana dai wasu sabbin 'yan bindiga masu hatsari sun bayyana a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Alhalin dama can jihar tana fama da 'yan bindiga waɗanda an kasa kawo ƙarshen su. Jihar Zamfara dai wadda dama can tana fama da rikicin 'yan bindiga, wanda cikin ikon Allah 'yan wasu kwanaki kaɗan da suka wuce an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a jihar. Sai dai kuma yanzu 'yan bindigar sun sake kunno kai a jihar, sun kai sabbin hare-hare a gurare da dama da ke cikin jihar ta Zamfara. A wannan dawowar tasu, 'yan ta'addan sun kai wani mummunan hari a garin Ghana, wanda a harin suka ƙone gidajen mutane masu tarin yawa, sannan suka ƙona wa jama'a kayan abincinsu da suka ajiye. Daga ƙarshe kuma suka kashe wani mutum har lahira, sannan kuma suka yi awon gaba da wasu mutanen har mutum 46, kamar da yadda shafin BBC ya rawaito. Ɗan majalisar wakilai na Najeriya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gumi da Bukkuyum da ke jihar Zamfara, wato Dr. Suleiman Abubakar Gumi, ya shaidawa BBC cewa a baya kaɗan har an fara murna da farin ciki cewa zaman lafiya ya dawo a jihar Zamfara. Sai kuma yanzu kwatsam murna ta koma ciki domin hare-haren 'yan bindigar ya kuma dawowa kamar yadda yake a baya. Ɗan majalisar a lokacin da yake bayani cikin yanayi na damuwa da rashin jin daɗi ya ce, matsalar ta dawo kusan ma fiye da baya saboda an daɗe ba a farwa gari an ƙona muhallansu da kayan masurufansu ba kamar wannan lokacin. A ranar Talata sun farwa wasu garuruwan, sannan sun sace mata 40 da namiji ɗaya.
A ƙasar Ghana da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum sun kuma kashe mutum guda. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa ko a makon da ya gabata 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mutane 20 bayan wani mummunan artabu da 'yan ta'addan suka sha tsakanin 'yan sa kai da jami'an tsaro, wanda aka sha artabin domin ƙoƙarin ceto mutanen da 'yan ta'addan suka ɗauki mutum 20. A lokacin artabin an kashe mutum ɗaya, kuma su ma 'yan ta'addan an kashe masu mutane, in ji ɗan majalisar. Ɗan majalisar wato Honorable Suleiman ya ce, sun yi abin da suka yi don sun ƙona kusan garin, gidaje kaɗan ne suka rage. Mutanen na cikin halin ƙaƙanikayi saboda an ƙone musu kayan abinci. Hatta uban ƙasa na garin an sace iyalin shi. Ɗan majalisar ya ce babban abin da ya kawo wannan tashin hankali da sabbin hare-hare shine saboda 'yan sa-kai a jihar Zamfara suna kama 'yan ta'addan, kuma wasu lokutan 'yan ta'addan idan an kama musu mutane sukan yi irin hakan.